بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mabocin littafin Min Ƙasas Tarikh ya nakalto cewa wata rana a lokacin da Nuh bin Marwan ya kasance alƙalin garin Marwa, lokacin da yake alƙali sai ya tashi zai aurar da ‘yarsa, ma'ana yana da ‘ya wacce take ta kai munzalin aure, sai yanke cewa zai aurar da ita. A lokacin da ya zo zai aurar da ita, sai nemi shawaran wani makwabcinsa wanda ke ba majuse ne, yake tambayansa, kana ganin wane ne ya cancanta in baiwa auren ‘yar nan tawa wacce? Sai wannan ba majuse ya riƙa mamaki yana cewa, haba, kai da ake zuwa neman shawarar ka, ni ne kuma yau zaka zo kana neman shawara ta? Ai wannan lamari ni ya min girma. Sai wannan alƙali yake ce mai, lallai ba makawa ni shawarar ka nake so. Sai ke ce mai, to tunda dai ba makawa, abin da zan iya cewa shine sarkin Farisa wato Kisra ya kasance shi in ya tashi zai aurar yakan duba dukiya ne, waye mai dukiya sai ya bashi. Amma shi kuma sarkin Rum ya kasance yakan duba kyawu ne, waye kyakkyawa sai ya bashi. Amma shi kuma sarkin Larabawa, ko mu ce shugaban Larabawa, ya kasance yakan duba nasaba ne, ɗan wane ne, daga ina ya fito, jikan waye, abin da yake dubawa kenan. Saboda haka ga abubuwa guda uku, kai kuma sai ka duba ka gani wanne ne ya fi kwanciya maka a rai, sai ka zaɓa. In kana ganin za ka zaɓi kyau ne, ko za ka zaɓi dukiya ne, ko kuwa za ka zaɓi nasaba ne, to ga dai zaɓi ni ma na baka. Sai wannan ba majusa yake cewa, amma na ji an ce annabinku na musulunci sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idan wanda kuka yadda da addininku ya zo neman aure a gurinku, to lallai ku aura masa. Idan ba ku yi hakan ba, to fasadi da fitina ne za ta yaɗu a bayan ƙasa. To ‘yan uwa na musulmi, musamman iyayenmu, ya kamata a ce a lokacin da muka zo za mu aurar da ‘ya'yayenmu, to kar ya zama na cewa tunaninmu ko abin la'akarinmu shine dukiya, domin dukiya takan gushe. Mutane da yawa an ba su aure saboda dukiyansu, daga baya sun zama matalauta. Mutane da yawa an ba su aure ba su da ko sisi, amma kuma bayan auren nan Allah ta'ala ya azurta su. Saboda haka bai kamata a ce dukiya ko rashinta shine ma'auni ba. Hakan nan kyau shi ma yakan gushe. Akan auri mutum da kyansa, amma bayan wani lokaci cututtuka ko wani haɗarurruka zai iya faɗa masa, sai ya kasance wannan kyawun nasa ya gushe. Amma addini fa, addini fa, ma'abuci addini shine kaɗai wanda idan ka bai shi aure to ba za ka taɓa cizon yatsa ba, matuƙar ya yi riƙo da karantarwan addinin, ba wai kawai yana furta addinin ba ne kawai a bakinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.